Mabniyun lil majhul, ma'ana alfa'ilu allazi la yusamma fa'ilu. Mun gane ko? Amma an san waye ya saukar, shi ne waye? Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki da kansa ya ce a fa watan Ramadana ya saukar da Alqur'ani. Kowa dai ya san girman Alqur'ani ko? Alqur'an halittan Allah ne? Maganan Allah ne? Sifan Allah ne? Eh, sifan Allah ne, maganan Allah ne, kuma sifarsa, ba halitta ba ne. Ina fata mun fahimta. Yana daga cikin tauhidi kasancewa Qur'ani sifa ce ta Allah subhanahu wataala, ba halittansa ba. Dan haka Allah ya saukar da Alqur'ani a cikin watan Ramadan. To a ina kenan? A nan duniya? A'a, malamai suka ce an saukar da Alqur'ani ne zuwa ga Baitul Izza. Akwai wani ɗaki da ake kiransa Baitul Izza, wanda yake saman duniya. Kun sa akwai ɗakuna da dama. A cikin Suratul Tur Allah ya magana, ya rantse da Baitul Ma'mur. Haka ne ko? Yawa, Baitul Ma'mur da bambanci da Baitul Izza, kamar yadda malamai suka yi bayani. Baitul Ma'mur shi yana saman bakwai ne. Shi ma ɗaki ne wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari a kansa cewa a kullum kullum sai mala'iku 70,000 sun zo sun kewaye ɗakin. Idan suka kewaye suka tafi, to ba za su sake dawowa ba har abada, wayansu ne da su zo. Kaga wannan kenan yake nuna maka lallai rundunan Allah ba wanda ya sani sai wa? Sai shi. Shi yasa ya ce wala ya'lamu
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Na'am.
وما هو إلا ذكرى للبشر.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma ya'lamu junudu rabbika, ba junuda rabbika, wa ma ya'lamu junuda rabbika. Na fata mu fahimta. Babu wanda ya san rundunan Ubangijinka illa hu, ai illa huwa kenan, sai shi Allah subhanahu wataala. Shi ne kawai ya san yawan su. Amma idan ba haka ba, ka duba duniyar nan ne, kai ka san duniyar nan ta daɗe. Idan kana so ka gane, ka ɗauki tarihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa sa, kai tun halittan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, tsakaninsa kawai da Annabi Nuhu shekara nawa ne? Shekara 1000 ne, shekara 1000. Na fata mu fahimta, shine karni 10. Har aka zo annabawa da suka biyo baya har zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiko shi da rasuwansa shekara nawa ne? Sama da dubu da ɗaruruka, ko ba haka ba ne? Ba sai an gaya ba duniyar nan ta daɗe ba. To kullun da su zo su kewaye wannan ɗaki, idan suka tafi ba za su dawo ba. To wannan Baitul Izza shi kuma yana nan saman me? Saman duniya ne, yana saman duniya, ma'ana suka ce a saitin ɗakin Ka'aba yake. To daga gurin Allah subhanahu wata'ala a watan Ramadana aka saukar jumlatan wahida, jumlatan wahida, ga baki ɗaya aka saukar da shi a wannan rana ɗin. A wani rana? A wani wata? Watan Ramadana. A wani dare? Shine daren Lailatul Qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Na'am.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Na'am.
ليلة القدر خير من 1000 شهر.
Na'am.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Na'am. Na'am.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Da haƙiƙa mun saukar da shi, shi mene? Qur'ani. Fi Lailatul Qadr, a cikin daren nan da ake kaddara al'amura. An kira wannan dare Lailatul Qadr saboda a wannan daren ake kaddara al'amura. Wannan budget ne na ɗan adam da ake na shekara guda. Kai, watan ɗan adam fa sai hankali. Bayan Allah madaukakin sarki ya yi maka budget tun kafin ya halicci duniya da shekara 50,000, sa'an nan aka zo aka yi budget a lokacin da kake ciki, aka turo mala'ika ya kaddara maka dukkan abin da Allah ya kaddara maka shi. Sa'an nan kuma a daren Lailatul Qadri, wannan a dare din ake kaddara ma na shekara guda, wane zai yi farin ciki, wane zai yi bakin ciki.
Wane zai mutu a wannan shekaran, wane zai ƙoshi, wane zai yi asara, wane zai samu kaza, duk a wannan daren ake kaddara maka. Duk wani makadir da zai same ka na shekara guda, a wannan daren ake kaddara shi. Da haka shine Allah madaukakin sarki ya kira wannan daren da Lailatul Qadr. Na fata mun fahimta. Shi yasa ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Allah ya ce daren Lailatul Qadr alkhairin da ke cikin sa yafi watanni 1000. Amma kaji yan bid'a suka ce daren Maulidi yafi Lailatul Qadr, wa iyazu billah. Allah ya faɗa maka wannan, kai ka zo ka ce wai ga wani dare wanda wani ɗan iska ya ƙirƙira kawai shikenan, kawai sai ya fi daren da Allah ya ce ya fi watanni 1000, wata 1000. Haba haba, watan ɗan bidi'a fa bai da kai sosai. Ka ji fa kalma fa, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, Qur'ani ne. Amma shi yanzu fa shekara da shekaru har ya tsufa ana cewa ka kawo aya ƙwaya ɗaya tak ko hadisi da yake tabbatar da maulidi, an gagara. Amma ga aya ƙarara, ba ta buƙatar ma wani bayani, a fili ne. Ina jin da ni ko ba a fassara maka wannan ba ya fita fili. Lailatul Qadri, ka ji fa, khairun min alfi shahr. Ah, shikenan. Laila, kowa san laila dare, ko ba haka ba ne? Qadri kuma kowa ya sani, goman ƙarshe na shiga, ko ba haka ba? Kowa guje-guje yake, ya za a yi Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadri, ko ba haka ba ne? Sa'annan khairu, kowa ya san khair. Shahar, kowa ya san shahar, jami ne na me? Watanni, ko ba haka ba ne? Alfu ma an san alfu, dubu, ko ba haka ba ne? To kaji yadda abun Allah ya faɗa, amma kai kuma ka zo larabcin ma bai zauna ba, wai kana cewa wai maulidi ya fi wannan. Ina ka samu? Dan 419 419 din addini ne. Allah ka kare mu. Da haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana ya saukar da Qur'ani a ainihin menene? A ainihin daren Lailatul Qadri. Shine wannan watan wannan da Allah yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kaga a wannan ayan bai gaya mana a yaushe ba, ko ba haka ba ne? Sai a wancan aya na layl sai ta gaya mana cewa daren Lailatul Qadr ne. Mun gane? To wajen saukar wannan malamai sun yi bayani, shin sashin Qur'ani ne ko dukansa? Malamai suka ce duka ne. Malamai suka ce duka ne, saboda akwai hikima. Wannan alifu wallam kawai da yake jikin Alqur'an ɗin nan ya nuna jumlatan wahida ne. Ina fata mun fahimta. Alqur'an da aka sa masa alif da lam ɗin nan, suka ce wannan alifu wallam ɗin nan tana bayar da lil umum ne, yana nuna gamewan ne, Qur'anin ne gabaki ɗaya. Ai ma'ana anzala fihi alqur'ana kullahu minas sama'i sabi'a ila baitil izza fi sama'id dunya. Allah madaukakin sarki da kansa ya saukar da alqur'ani, ya saukar da alqur'anin daga saman bakwai zuwa saman duniya, daga wannan gurin wajen Allah sa mu dace. Da haka a taƙaice Qur'ani an saukar da shi ga baki ɗaya, kafin aka zo aka fara saukar da shi munajjaman munajjam, kaɗan kaɗan gwargwadon hali buƙata ke. Idan aka nema a saukar, wani lokaci ba a nema ba ma kawai a saukar. Wani lokaci a ba manzon Allah labari wani abu zai faru, manzon Allah bai sani ba, tunda manzon Allah bai san gaibu ba sai an gaya masa.
Duk abin da ka ji manzon Allah ya gaya ma, to ya an gaya masa ne. Muna fahimta, yan uwa musulmai? Saboda ai ayan Qur'ani ai ba zai ƙarya ba. Ko na ta ƙarya? A'a. Idan mutum ya ji aya ma tana da rauni ko ƙarya ne, to wanda ya samu wa kansa matsala. Ayan Alƙur'ani ingantacce ne, idan aka faɗa babu wani maganar ingancinsa. Na fata mun fahimta. Kar ma ka bata lokacinka da ingancinsa. Ayan Alƙur'ani ga baki ɗaya magana ne yanke kawai, ana ainihin gazgata shi ne jazim ba tare da bincike ba. Idan kaga kana bincike a ayan Alƙur'ani, sai dai ka bincika yaya magabata suka fassara ayan, yaya aka tafiyar da ayan, yaya aka fahimci ayan, kawai shi ne, amma ba maganar ayan ba. Muna fahimta, yan musulmai? Da haka Allah madaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gwargwadon shekara 20 da nawa? Shekara 23. Mun fahimta ko? Ana saukar masa kaɗan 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 kaɗan. To kaga kenan wanda yake nuna mana falalar Ramadana. Kaga daga cikin kasa'is abin da Ramadana yake banta da shi akwai me kenan? Akwai saukar da Alƙur'ani. To me ya kamata kai kenan kai yanzu? Tunda yanzu wannan Qur'ani an saukar da shi ne a ina? A watan Ramadana. Kai me ya kamata yanzu kai a wannan watan? Kaga dole ka mai da hankalinka akan me? Akan Qur'ani. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba, ya karantar da mu. Tabbas yana mumarasa da Qur'ani fiye da yadda yake yi a wajen wani watan ba wannan watan ba. Shi yasa ma malaika Jibril yakan zo suna Harshen Larabci, malam, da za ka san daɗin Larabci da kimanta, wallahi ba za ka koyi yaren komi a duniya ba sai Larabci. Wallahi wannan Larabcin da ake gudunsa, ake walakanta shi, yau an yi wayi gari, yau idan kana so wai ka ce wai ɗanka ya burge ko ka burge Idan gagaji ka gani, akwai wani wanda na gani da yaran su suke sallah. Kaga wanda ai wasa suke ko? Kai ma shi ma kansa ya san wasa yake. Wasa yake. Domin sallah na kafin da ba magana wani yare, duka Larabci. Tun daga kabaran har zuwa ina? Zuwa sujada, ai zuwa sallama. Haka kasa ta kashi uku ko zuwa huɗu.
Kukan nan, musamman Larabawan nan, ba wai muryan ba ne, na fata mun fahimta, ba muryan ba ne yasa su kuka, a'a, saƙon Qur'anin ne yasa su kuka. Wane mutum? Ai dolen ka ka karanta Alqur'ani mana, kana jin saƙonsa ba kai kuka ba, ka kekashewan yayi yawa. Allah ne bai gaya mana alarama da Qur'ani akan dutse aka saukar da shi. Law anzalna.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدئا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتذكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, ko cewa da an saukar da mun saukar da wannan alqur'ani ala jabalin. Menene jabalin? Dutse. Sai Allah ya rantse ya ce wallahi, dan ya kawo lamu tauke, ya ce la ra'aitahu mutasaddian min khashyatillah, ya ce wallahi da sai kaga dutsen ya gurguje saboda tsoron Allah. To ya kake kai dan adam? Dutse, ka duba dai ƙarfin dutse. Ina jin da aka ɗauke ka aka buga ka kan dutse, guzu-guzu za ka yi, sai dai a tsince kashinka, haka ne ko? Amma Allah ya ce da ƙur'anin a kansa ne da ya yi dugu-dugu. To kai tun da ba za ka yi dugu-dugu ba, ya zuciyarka take? Eh, ai da zuciya.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Ci gaba, ci gaba. Ai tun da ka kawo siffan mu'minai ka kawo, sai ka cika biyar din. Eh, da ban biyar ne. Ci gaba. Eh, allazina yuqimuna salata.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Kaji, wajilat qulubuhum, innama adatul hasr. Na fata mun fahimta. Kadai idan dai kana neman mumini, in ji Allah, kamar haka Allah ke gaya maka. Duk inda Allah ya ce maka innama, to wannan abin da zai biyo bayan shine kadai, babu akasinsa. Duk wanda za a kira shi mumini, to kafin ka ce masa mumini, ka kalle shi mai alakarsa da Alkur'ani, saboda Allah ce innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Iyakaci kadai mu'minai duk lokacin da aka ambaci Allah zukatansu sukan raurawa, sukan raurawa dan tsoro, saboda suna fahimtar me ake faɗa ko? Amma idan ba a fahimta, wani tsoro zaka ji? Sai dai kamar maganar da na faɗa, murya ya sa ka kuka, ko ba haka ba ne? Kaga wani mutum ya kunna wa muryar mace yana tafiya, yana ji, yana kaɗa kai.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
To kafin wannan ayan bari mu fassara wancan ko? Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, sai ce zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaga nan siffa nawa ka faɗa? Siffa uku a dunkule. Haka ne ko? Wajilat qulubuhum ɗaya ko? Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan nawa?
Biyu.
Wa ala rabbihim yatawakkal nawa? Ga Allah suke dogara. Wallahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalmar kenan duk inda ka shiga Alqur'ani dai, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wadda yan bid'a suke yakanta ko da yan san zuciya da munafukai duka da zindiƙai ga baki ɗaya. Na fata mun fahimta. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce Allah yakan, idan suka ji Ƙur'ani yakan ƙara musu imani. Duk inda aka karanta Alƙur'ani yakan ƙara wa mutum imani idan dai kai mumini ne. Na fata mu fahimta. Sai ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun. Nawa kenan? Uku kenan. Sai ya ce allazina yuqimuna as-salata, su ne wanda suke tsayi da sallah. Suke tsayi da mene? Da sallah. Nawa kenan? Hudu kenan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna ciyar da abin da muka azurta su da shi. Kaga idan zakka ne suna bayarwa, idan sadaka ne suna bayarwa, ba sa rowa kenan. To waɗannan abubuwa guda biyar malamai suka ce shine siffofin mumini. Duk mutumin da ya siffantu da wannan, to za ka iya gaya masa mumini, za ka iya ce masa mumini. Ina fata mun fahimta. Amma idan ba haka ba, Qur'ani ba zai sanya ka, ya sa ka izina, ya sa ka tunani, zuciyarka ta raurawa ba. To sai mu dawo ayan da malam ya karanta, kamasalil himari ya hamilu asfara, ya zama kamar jaki ke da yana ɗauke da kayan littattafai. Aikin banza ke. Summun bukumun umyun. Allah ka sa mu dace. Da haka dai a taƙaice, yan uwa musulmai, Qur'ani Allah ya ce hudan linnasi, shiriya ne gawa ga mutane. Lallai Qur'ani shiriya ne. Idan kana son shiriya, to ka je ka riƙe Alqur'ani, ba fa Qur'anin kawai ba. Mun fahimta? Da yanzu kila dan masussuka ya ji wannan sai ya fara dariya, ya ce ai na gaya muku. A baka gaya mana ba, baka gaya mana ba. Mun fahimta? Shi ya ce kawai Qur'ani ne banda hadisi. Eh, manzo Allah ba zai fassara ba. A mu Qur'anin ba muna fahimtar sa ne ta hanyar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ayoyin da ka bi haka Allah yake nuna mana. Qur'anin ma ba za mu fahimce shi ba sai mun je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan muka bi Qur'ani ta hanyar da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan sai ya zama hudan linnasi, shiriya ne ga mutane. Amma idan ba ta hanyar manzon Allah ka ɗauki Alqur'ani ba, to zai zama bata ne kuma bata ne, kamar yadda dan suka.
Musulmi ba ma san da waye zo aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah, ko wani ni'imar da ya kai wannan? Babu. To manzon Allah kansa sai Allah ya keɓance watan Ramadan.
Watan Ramadan ya samu wani darajar ke nan, darajar ke nan ko? Sa'annan abu na uku, shi musulunci wanda yake ni'ima ne cikakke, kenan an fara shi a kenan a watan Ramadan. A watan aka turo manzon Allah, lokacin da aka turo manzon Allah a matsayin ya fara aiki. Kuna fahimta? Idan an tambaye ka yaushe ne musulunci ya fara, shi ne lokacin da aka koma
Alaihi wasallam. Muna fahimta, yan uwa musulmai? Da haka kenan ba wani musulunci da za ka yi sabanin na annabi kuma ya zama musulunci. Mun gane ko? Da haka a wannan
albarka Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi. Sa'annan abu na huɗu daga cikin kasa'is na watan Ramadan shine an sanya mana mu yawaita karatun Alƙur'ani. A ciki akwai yawaita karatun Alƙur'ani. Mun gane ko? Bayan a ciki aka saukar da shi, to an mana umarni ni koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya kasance yana yawan mudarasa da mala'ika Jibrilu a wannan wata na Ramadan. Mun fahimta ko? Da haka mu ma sai mu koyi da shi. Sannan abu na biyar shine a muhimman himmatuwa da ne da azumin Ramadana ne. Azumi, kaga sai yanzu muka zo kan azumi. Shi yasa na ce muku daban watan darajarsa daban, azumin ma tukunna daban. Akwai abubuwa da aka sanya a ciki saboda ya ƙara wa watan daraja. Daman mai daraja ne. Mun fahimta? Shi yasa duk abin da za ka yi a watan to akwai daraja, yana da kima. Shi yasa abin da ya kamata ɗan uwa mu taka tsantsan a wannan wata. Ni irin na sahabbai mana. Lokacin da alfijir ya keto, tun daga lokacin za ka fara tunani. Yanzu me nake yi? Kana gama wannan sai ka yi tunanin next agenda ka menene? Kana gama wannan kai ta tunani. Magabata ta kai cewa suka ƙirga maganganun da suka yi magana kawai. Idan dare magabaci zai zauna, na ce kaza, na faɗi kaza, na faɗi kaza, to bari in duba gani wanne ne na zame ko bisa kuskure ko da shubuha, sai ya koma ya daga hannu yana kuka da roƙon Allah, Allah ya fi masa. Ɗan uwa musulmai, muna kamanta haka? To mu kamanta mana, mu kamanta. Za mu iya aiko? Za mu iya. Da haka wata ne da Allah maɗaukakin sarki ya farranta azumi, kuma ya sa dole a yi, ya ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa. Allah madaukakin sarki ya gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu na'am kutiba alaikumus siyam.
كتب يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Kutiba alaikum Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, ay furida alaikumus siyamu, an farranta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farranta wa waɗanda suke gabanin. Ashe ba mu kadai ba ne, ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne kawai suka fara azumi a wannan wata. Akwai al'ummomi da suka wuce an farranta musu. Allah ya ce la'allakum tattaqun. Duk Allah ya yi haka ne don ku samu takawa. Kenan azumi sababi ne na samun me? Na samun takawa. Menene takawa? Shine bin umarnin Allah da musultuwa da umarninsa da nisantar halinsa. Na fata mun fahimta. Da riko da shari'ar Allah din ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine takawa. Ka ji tsoron Allah, ka bi umarninsa, ka yi riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi sunnarsa, ka bi karantarwarsa, domin abubuwa ne guda biyu. Idan ka yi riko da Allah, dole ka yi riko da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi riko da sunnarsa. Riko da manzon Allah kuma shine riko da karantarwarsa da ɗabbaka ta a aikace. Ba za ka zo ka karanta sunna kuma ka yi watsi da ita ba. Sunna ana karanta ta ne ana amfani da ita. Na fata mun fahimta. Allah ka sa mu dace. Da haka kaga kenan daga cikin kasa'is da watan Ramadan yake da shi, Allah madaukakin sarki ya farranta azumi a ciki. Mun gane ko? Hadisi ya tabbata Wannan azumi darajarsa yana daga cikin rukunin musulunci, wanda idan babu shi babu musulunci. Hadisi ya tabbata ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsi, an gina musuluncin nan akan abubuwa guda nawa? Guda biyar. Na farko, shahadati Allah ilaha illallah, an gina akan saidawa babu abun bautawa da gaskiya sai waye? Sai Allah. Allah shi ɗaya kenan. Kaga annafi wal isbat, korewa da tabbatarwa. Ka kore dukkan nau'in abun bauta, ka tabbatar wa Allah subhanahu wata'ala. Sannan wa anna Muhammadan rasulullah, ka saida cewa lallai Annabi Muhammad shi ma manzon Allah ne, ko? Kaga ai duka a rukuni ɗaya ne wannan, ko? Kenan ashe duk wanda ya bi Allah bai bi manzon Allah ba, bin Allah sa ta yi? Wallahi bai yi ba. Kawai idan ka ɗauki kalmar shahada ta ishe ka hujja. Shahadatu Allah ilaha illallah, sai ya ce wa menene? Wa anna Muhammadan rasulullah. Kaji, saidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, da saidawa cewa lallai Annabi Muhammadu manzon Allah ne. To wannan shine tauhidi yake tabbata kenan. Amma idan ka ɗauki wannan ɓangaren ka bari, aikin banza ne. Mun fahimta? Da haka yanzu wannan za mu iya cewa ɗan musussuka da yawa ba musulmi ba ne ba, saboda ya ɗauki ɓangare guda, ya ɗauki Allah ya ajiye waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ah, wani irin kurman soyayya ne, wani irin makaguwar soyayya ne za ka zo ka ce mana wai kana son manzo Allah amma ba ka son maganarsa, ba ka son maganarsa. Wannan soyayya ne? Ba soyayya ba ne, fatali ne kawai yake so yi da musulunci. Kar ku ganna ta kawo misalinsa. Wallahi dole a tashi a yaƙi wannan aƙida, dole ne a yaƙe ta. Mummunar aƙida ce wanda idan aka barta, Allah ya sanya soyayyar Qur'ani a zuciyar mutane, idan suka samu ɗan gaba kaɗan zai iya jawo su, za su iya zane. Na fata mun fahimta. Shi yasa ya kamata malaman mu a Islamiyya mu yi ƙoƙari yadda ake sa haddan Alqur'ani, dan Allah a rinka sa haddan hadisi bana, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rinka sa akalla ko da mutum zai yi hadda, mun fahimta ko, ya kasance a wannan haddar tasa akwai wa'yansu adadin hadisai da aka sa a syllabus cewa shi ma zai haddace wa'yannan, ko da 100 ne in Allah ya. To insha Allah yau tafi da ba za su gan shi ba. Mun fahimta ko? Allah ka ba mu ikon yi. Dan haka an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iqamis salati, da tsaida sallah, da tsaida sallah rukuni ne, wa ita'iz zakati, da ba da zakka, wa sawmi Ramadan, da azumin watan Ramadana. An zo gurin kenan, abin da muke nema kenan. Na fata mu fahimta. Haka kaga kenan azumi ba rukuni ne daga cikin rukunan mai musulunci. Duk wanda ya bar azumi to ya bar addinin musulunci. Duk wanda ya yi wasa da azumi ya yi wasa da addinin musulunci. Da haka kar ka yadda azumin ka kai wasa da shi. Yawwa, idan ka ɗauki azumi, ka ɗauke shi a kalmar lugarsa, kamewa kawai, ka kame. Idan ka ɗauke shi istila ba, kamewa daga barin ci da sha da dukkan wani abu da yake iya ɓata azumi ko ya shafe shi. Mun fahimta ko? Domin zai iya yiwuwa ka yi azumin, ka yi azumin, amma kuma azumin bai samu shiga ba, amma an ka yi. Domin duk azumin da ka yi, mutum ya je alfasha ko bai bar jin abin da Allah ya hana shi ba, bai guji abin da Allah da manzansa suka hana shi ba, kaga ai fatali, ya yi wasa da azumi. Zai iya yiwuwa azumin ya kai ta, amma kuma ba yi da lada. Haka malamai suka faɗa cewa ko da ka yi irin wayannan abubuwa ɗin, azumin za ka rasa ladanta, za ka tafi banko, amma ka yi ba za ka rama ba. Da ta ɓaci ai ka ga ramawa za ka yi. Ina fata mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Da haka abu na gaba shine tasfilu shayatin. A cikin watan Ramadana akan kama shaidanu a ɗaɗɗaure su masu taurin kai. To fa an zo gurin. To ya jama'a, kuma a azumi ana samun masu barna.
Shayaɗin ɗin kala biyu.
Biyu ne ko?
Shayaɗin insu wal
In su waje mala ya ce shayatin ɗin ai kala biyu ne. Eh, Kenan mutum sai ya zama shaidan, shi ma shaidan ne kenan, sai ya je shi ba daure shi ba. Allah rabba, Allah gafarta mana. Ina fata mu fahimta. To abinda malamai suka ce, ai manzo Allah ne ya faɗa. An ɗaura shaidanu, to ya za a yi kuma a yi barna? A'a, mutum akwai abubuwa guda biyu da suke kangarar da shi. Na farko akwai shaidan da yake ta ƙoƙari a kansa, sa'an nan kuma akwai zuciyarsa wadda Allah ya mata ikirari da amma al'amaratu bil bisu.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Allah madaukakin sarki ya yi bayani game da al'amaratu bisu, aka hakaito daga baki mai matar Al'aziz ko na Misra, ta ce ba za ta barantar da kanta ba saboda zuciya mai yawan umarni ne da mummuna. To yanzu a watan Ramadana an ɗaura shaidanu, yanzu an barka da al'amaratu bisu. Duk abin da kaga kayi to amaratun bisu. Amma Allah ya yi gata, ya gama ma komai a watan, ya baka fage, ya baka dama ka bauta, ka tuba, ka nemi rahama, Allah ya baka rahama. Idan kaga ka ki, to akwai matsala. Ta iya yi wa shaidan ya kansa ya maka wahala ko? Na farko ba ganin sa kake yi ba, tunda shi yana yawo cikin jikin jininka, amma zuciyarka za ka iya control ɗinta, sai dai idan baka ga dama ba. To sai aka bar ma wanda za ka iya, wanda ba za ka iya ba sai Allah ya kama ya ɗaɗɗaure su ya sa su a bari. Zuciyarka kuma za ka iya. Ga misali, yanzu misali, ai sai ka yi suhur kake azumi ko? Idan kai suhur, ai ba abin da kake ci sai ka sha ruwa. Shin zuciyarka ba ta son cin abinci? Zuciyarka ba ta son shan abin sha? To ya aka yi ka daure baka bata ba? Ka fi karfinta kenan a gurin. Ashe kenan sauran abubuwan ma za ka iya bin karfinta. Ashe Allah ya san za ka iya, shi yasa ya barka da ita, ita ba a daure ba. A wannan zamani da aka ce za a daure, ya dai a daure mu gaba ɗaya, ba ma zuciyar ba. Ina fata mun fahimta. To sai Allah ya kama shaiɗanun gagga gagga, masu halakarwa, masu fitina, wanda mumini ma sai ya yi da gaske. Dan wallahi idan imani ya kai imani, wannan ƙananun ma ba su yi zo kusa da kai ba. Hadisai ne wallahi. Idan imanin ka ya kai imani, wa'annan ƴan kuciku babun shaiɗanun ba sa iya zuwa kusa da kai. To shi yasa Allah ya kama manya manya sai aka daure su, aka sa su a bari. Kai aka baka dama ka bauta wa Allah subhanahu wataala. To kaga kenan sai mu yi ƙoƙari ko? Tunda Allah ya sanya mana.
Wato mala ƙarƙashin wannan.
Na.
Yadda na san cewa an dabar shaidanu.
Na.
Wallahi malam, masallacin anguwanmu.
Eh, yawa.
Titin da muke sallah a kai, in masallaci ya cika, ba a taɓa wuce faɗin masallacin ba.
To kaji.
Wallahi malam, da na fito jiya, sahun da yake ba ni ma kai da ban samu.
Sai ka ɗauka jin ba ne ka.
Wallahi kamar juma'a. Na ce lallai shaidanu an daure su.
Allah rabu ya ce lallai shi ya gane cewa lallai an daura shaidanu. Ya fito masallaci tun ai masallacin su kawai inda yake sallan baya ne ma ya rasa saboda an cika gurin. To ka gani sallan asuba, musamman sallan asuba. To sai ka rasa mutanen yanzu da dai anguwar da suke.
Wallahi ma duka ji mamaki.
Abin sai ya baka mamaki. Kenan ya nuna ba sa zuwa sallan asuba fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ina yi buri in yi umarni a tsaye da sallah, ba wanda ya san ni na shiga ko ba ni ba. Za a kira sallah ya yi kama, za a ɗauka ni, sai in sa wani kawai in tura shi ce ja, mu kuma sai mu lallaba da waɗansu mutane ɗauke da wuta da bakin wuta, mu je mu ƙona gidajen su waɗanda ba sa zuwa sallah cikin jami'i. Kaga ashe ba ƙaramin musiba ba ne rashin zuwa jami'i. Kana nufin sauran watannin ma ba na Allah ba ne, Ramadana ne kawai? A mu ji tsoron Allah mu gyara. To amma me yasa manzo Allah bai kona gidan ba? Me yasa? Da fa za a yi ba, girman laifin ba ya kai girman a kona ne. Amma me yasa ya hana manzon Allah bai kona gidajen da su ba?
Tausayi, rahama.
Eh?
Rahama.
Ban ji ba. Eh, rahama. Wanda ya ce rahama da yawwa. Akwai waɗanda wannan jam'in ba wajibi ba ne a kansu. Akwai dabbobi a gidan, Akwai mata wadda sallan bai zama wajibi akan su zo su jam'i ba. Akwai yara da sallan bai zama wajibi ba. Kaga da goro ne a ɗakin da shi da
Kamar wa yake?
Kaga an samu matsala, ko ba ka ba ne? To albarkacin wa'annan yasa ba kona ba. To da haka gaskiyar magana, yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah. Da Allah mu ci gaba da zuwa jami'i. Ba wai maganan kawai Ramadana ba. Tabbas kowa ya san wannan sunnar jama'a. A anguwa da Ramadana, wallahi duk yadda kuke sallah sai kaga gurin yayi kaɗan. Kuma duka yan anguwa ne. Kaga ya nuna kenan har yanzu akwai wanda ba sa zuwa sallar asubahi. To Allah shirya da mu gaba ɗaya. Da haka yan uwa musulmai, wannan yana daga cikin falala. Sa'annan kuma daga cikin falalan da shi Ramadana ya kunsa, akwai haɗuwar da jama'a suke wajen tsayuwa da azuminsa, qiyamul layli. Ko za a haɗu a zo a yi ta. Lallai qiyamul layli yana da falala a zo a yi shi a cikin al'umma. Idan an ce qiyamul layli, shine duk sallan da aka fara bayan sallan isha'i, to sunanta qiyamul layli. Yanzu wannan tarawihi da aka yi qiyamul layli ne, na fata mun fahimta. Sai dai akwai lokuta wanda yake afdal, kamar misali cikin dare can lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake saukowa na saman duniya, yana tambaya waye mai nema a bashi, waye mai roƙo, mai neman gafara a gafarta masa, waye mai damuwa ya faɗa mu in bashi. Amma sauka irin wanda ya dace da shi. Ina fata mun fahimta. Wai yan bidiya da yake kasan kwakwalwarsu ba ta ja, wai idan aka ce Allah na saukowa, Allah ha, to kai wani irin mutum ne ka? Wai kar a ce yana saukowa, wai saboda idan ka ce yana saukowa ka kamanta shi da ɗan adam. To kai wani irin mutum ne ka? Ya za a yi? Ni fa ina ma magana ne game da Allah, ba fa ɗan adam ba. Yanzu fa kai kwakwalwanka ne take so ta kamanta Allah da ɗan adam. Amma mai hankali idan ana maganar Allah ka shi ke na magana ya kare, irin nasa ne kawai, ko ba ka ba ne? Yau idan Allah ya ce mana yana da hannu, to ba zan kalli ɗan adam ba. Wani irin hannu ne? Allah irin naka. Wa ya ce kana da hannu? Shi ya faɗa. Idan na karyata Allah, na karyata Allah. Idan Allah ya ce yana saukowa, manzo Allah ya ce Allah na saukowa, na ce baya saukowa, ko kuma na fassara da wani abu, to na karyata manzon Allah. Na fata mu fahimta. Lokaci guda ne za ka gaskata kuma ka kore. Laisa ka mislihi shay'un kenan. Allah baya kama da ne, ba a misalta shi, ba a misalta shi da komai. Saboda duk duniya idan ka je ka samu ko annabawa ne ka ce da Allah ya Allah yake, ba da ya sai ga maka shi. Sai ranar tashin alkiyama za a gan shi da irin siffan da ya ga dama a gan shi ga muminai. Wujuhum yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Allah ka sa muna daga ciki. Da aka ranar tashin alkiyama za a ga Allah muminai, amma da irin yadda yake so a gan shi. Wannan fa shine tauhidi. Da haka idan Allah ya ce yana da kaza, ka ce eh, yana da shi. Daman Allah ba a cewa yana da kaza sai idan shi ya faɗa. Min ɗariƙin kabar ne, ta hanyar labari ne, ta hanyar nassi ne ake tabbatarwa Allah kaza. Amma kai ba kai saka ce Allah yana da kaza ba, to ka san Allah ne? Ka taɓa ganin sa? Barantana ka ce yana da kaza. To yan uwa musulmai, ya kamata mu gyara wannan. To Allah yana saukowa wannan lokaci din, shi yasa wa'yan suke kaiwa cikin dare din. Ina fata mu fahimta. Amma idan ba haka ba, tarawihi ma qiyamul layli. Mun fahimta ko? Kaga inda ake cincirindo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yake cewa duk wanda ya bi liman sallan tarawihi har aka yi sallah da shi da liman, har yayi sallama suka yi tare, to za a ba shi ladan ya gama daren ne gaba ɗaya da qiyamul layli. Kaga shi akwai falala, bai dace bi wasa da shi ba. Kuma ka nemi ne tsatsaye wanda zai karanta ba Qur'ani yadda yake, wa ratil qur'ana tartila, ba wanda zaka je wai kyakkyat ba, wai mu da hambata Allahu akbar, salamu alaikum, eh, sai kaga kawai gayu ana ta gurin, eh, wai ba yawa sai mai ne suke cewa wallahi izgili ba lada, wallahi wallahi babu lada. Manzo Allah yana da rai, mu je mu duba hadisin wasi'u salama da Eh, mu duba hadisin sa a gaban manzon Allah ya salla, manzon Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, kai ba kai sallah ba ko ba.
Salati.
Saboda ya yi kyakkyate. Ya je ya yi ya sake dawowa, ta iya yiwuwa lokacin da manzo Allah ya karantar da sallah baya nan. Na fata mu fahimta. Manzo Allah ya karantar da shi, ya nuna masa ga yadda zai yi sallah. To amma yau ka zo yau, wai ka zo ka ce da ka mana kyakkyat, kuma ka zo ka ce wai ba yawa amma da lada, wallahi ba lada. Wallahi babu lada. Yawa, idan dai sallar manzo Allah ne to ba irin ta ba ne. Sallar manzo Allah ba kyakkyat ba ne. Sallah ne wanda za a nutsu a yi karatu, a yi sujada, a yi ruku'u mai kyau, a ɗago har zuwa sallama. To ka daure ka bi irin wa'annan limaman. Wancan ka bar shi ya ta abunsa kawai. Allah ya sa mu dace. An nuna mun lokaci yayi. Insha Allah za mu dakata a nan. Kamar yadda na faɗa, mun zo ɗan riko ne kawai saboda ba shirin karatun muka yi ba. Shi yasa za ku ji karatun da kawai gashi gashi ne. Amma muna roƙon Allah abin da muka faɗa Allah ya sanya mana cikin mizani. Ban sani ba ko akwai ɗan tambaya ko mutum ɗaya ko biyu akan abin da muka karanta. Idan mun sani mu ba da amsa, idan ba mu sani ba sai mu kai gurin malamai. Na'am. Na'am. Wa alaikum salam. A jero su ko ba bayani ko? To shikenan, guda nawa muka jero? Eh? A guda bakwai ne. Wa zai iya irgo mana su a gurguje? Na farko muka ce yawa ga wani can wala. Saukar da Alƙur'ani. Aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Azumi. Ya kamanta akwai tabbatar da shi musulunci. Tunda an fara musuluncin ne zuwan manzo Allah aka fara musulunci. Da ba musulunci yayi. Lokacin da aka turo manzon Allah, aka turo aka yi mai, aka fara mai musulunci. Ina fata mun fahimta, a cikin al'ummar sa muke magana. Mun gane na ina jinka. Sai azumi na huɗu ko? Na. Saukar da Alƙur'ani shine na farko ai. Daura shaidanu. Ye? Yawa, sai karatun Alƙur'ani. Jayyid. Guda nawa kenan? Guda bakwai kenan ko? Yawa, to sai na takwas, tunda jero su kawai zaki. Shi ne a cikinsa akwai wannan dare na Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr ko? A ba faɗa ba. Wancan a fassara ne muka kawo. A fassaran wancan aya ne sai muka ɗauko muka fassara yau. Cewa a can Allah ya faɗi ya saukar da Alƙur'ani akwai yaushe, sai aka kawo wannan aya ne. To akwai shi daren Lailatul Qadr din. Mun gane? Wanda Allah ya bayani akai, aka rafa ya kawo mana aya kai. Na tara shine wata ne wanda ake karɓar addu'a a ciki, ake kuma yaye baƙin ciki. A wannan watan duk wani baƙin ciki da kake ciki, to ka yi ƙoƙari, a wannan wata yana daga cikin watan da ake yaye baƙin ciki a cikinsa. Ina fatan muna fahimta. Kaga wannan ai wani sirri ne ko?
Fahami.
Eh, fahami ne ko? Yawa, na gaskiya, ba na kulumboto ba ko? Yawa, ba na wayancan ba. Eh, mun fahimta ko?
Ba abun sadaka.
Yawa, ba sadaka. Kai ɗayanka kawai. Yawa, don haka wata ne na karɓar addu'o'i kuma wata ne na yaye baƙin ciki gaba ɗaya. Amma ya kamata mu kawo ayoyi, ba za mu yi tafiya kawai haka kawai ba. Yanzu wanda ya ji wannan malam, wanda ya ce mana ina dalili na wannan yaye baƙin ciki din da karɓar addu'o'i din.
Na mene? A malam, ka ba su ba da duk wanda ya challenge daga baya sai ka dawo sai a masa karatu.
Oh, to shikenan.
Sai a bi karatu.
Eh, amma ya kamata ka kawo aya.
Eh? Na Ramadan da wai.
Eh?
Na Ramadan.
Eh, na yau ba ta yau ba ta, shikenan. Mun gane ko? Amma akwai aya ina jin zan ga muku farko, sai ku je ku kalli ayan ku yi izina sosai a ciki. Wai za su alaka ibadi, sai ku je ku karanta, ka maimaita, ka maimaita cikin daren nan, insha Allah za ka ga wurin. Ina fata mun fahimta. Sa'annan na 10 akwai, na 10 ko? Na 10 akwai kankara zunubai. Kankarar mene? Zunubai. A cikin wannan watan ana kankara zunuban bayi ƙwarai da gaske. Mun fahimta ko? Na 11 wata ne na haƙuri. Shaharu sabar, ana kiransa shaharu sabar. Mun gane? Wanda kuma zai koya ma haƙuri din wajen koyon ibada da koyon waɗansu ɗabi'u masu kyau. Idan dai za ka bi Ramadana yadda yake, to zai yi wahala ka gama Ramadana baka gyara waɗansu ɗabi'u daga cikin ɗabi'unka ba. Kar ka damu idan kana da 100, Ka gyara ɗaya, ka ci riba. Na fata mun fahimta. Shi barna, idan dai mutum yana da barna ya kai 100 ya gyara ɗaya, to wallahi ka ci riba. Dan idan ko zunubai ne kake da su guda 100, ka roƙi Allah ya yafe ba ɗaya, ka ci riba. Na fata mun fahimta. To da haka wata ne wanda yake na haƙuri, wanda su ma duk akwai nassi a kai. Na 12 shine lallai azumin watan Ramadana. Mun gane azumin watan Ramadana, kaga ai wata ɗaya ne, wata ɗaya ne muke yi ko? To azumin wata 10 ne, azumin wata 10 ne. Nan ma ana ganin aiwa ne, eh, hasanatan menene?
Bi ashri amsalha.
Shikenan magana ya kare, shikenan magana ya kare. Na fata mun fahimta. Kuma kenan idan kai watan Ramadana mai kyau, kana da azumin wata nawa? Wata 10 ce. Mun fahimta ko? Idan ka bi sita Shawwal ba, Shikenan ka cika shekara, magana ya kare.
Ka cika shekara.
Na fata mun gane. Sa'annan sai na 13 ko? Azumin watan Ramadan yana kankare zunubai da dukkan waɗansu abubuwa da kai shi a ɓoye da na fili. Watan Ramadana idan ka bi shi, in Allah da za ka samu kankaran zunubai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sa'an nan abu na 14, watan Ramadana sababi ne na samun takawa. Mun karanta aya a farko ko cewa da ka samu takawa kuma da ka zama mai yawan lura da Allah subhanahu wataala. Shi yasa daga cikin training din ka rinka lura, kana ganin cewa fa duk abin da kake Allah na ganin ka. Yadda ka san ba za ka je ka buya ka sha ruwa ba, Allah yana mai yana ganin ka. To wannan zai koya maka ko bayan Ramadana duk abin da za ka yi sai ka rinka tunani cewa ga fa Allah yana lura da ni. Kenan zai koya ma muraqaba kenan. Ina fata mun fahimta. Sa'annan abu na gaba na 16 kenan.
15.
Eh, na sha nawa?
15.
Eh, na 15 shine duk wanda ya yi tsayuwar wannan wata, ma'ana tarawihi kenan, wanda ya tsaya da liman har liman ya yi sallama suka yi sallama tare, to za a rubuta masa ya yi ƙiyamun laili cikakke, kamar yadda muka faɗa da wannan a cikin magana ne muka kawo, ba wai ainihin keɓantuwan da wata ke ba. Mun fahimta? Amma yanzu an gaya maka idan ka bi liman kuka je kuka yi wani nafila bayan Ramadana, za a baka wannan? Ba za a baka ba. Kaga a wani wata ake samu kenan? A Ramadana. Ina fata mun gane. Sa'an nan abu na 16 shine wata ne mai albarka, wanda yake Allah ya sanya wa watan albarka. Ko talauci kake, idan ka zo Ramadana ka san ka shiga, sai Allah ya baka wani yalwa. Ina fata mun fahimta. Sai ka samu yalwa a cikinsa. To don haka wata ne da Allah ya keɓe shi musamman, ya sanya masa albarka da karamci. Mun fahimta ko? Duk yawwa lailatul mubaraka ne, duk akwai nasi a kansa. Sa'annan sai na 14, na 17 ko, shine a watan ake iyanta mutane daga wuta a kowane dare. Duk daren Ramadana sai an iyanta wa'yansu daga barin wuta zuwa gidan aljanna. Allah ka sa muna daga ciki. Asali fa sun yi aiki ne na shiga wuta, sai Allah ya ce ya fasa, ya ji kansu kawai, ya dawo da su, a rubuta su yan aljanna. Kowane dare sai ya yi, kowane dare. Yanzu ba wannan ne daren farko ba, to an yi, to haka har watan ya fita. To kaga sai mu yi ƙoƙari mu kasance daga ciki. Mun fahimta ko? Sa'annan abu na 18 shine a cikinsa ake yin itikafi, wanda yana daga cikin falala. Itikafi ana yin a yi a kowane wata, amma wanda ya fi falala a yi sha ina? A Ramadana. Nabar Ramadana ya fi falala. Itikafi shine lizimtar masallaci da ibada. Ina fata mun fahimta. Da niyyar ibada shine itikaf. Mun fahimta ko? Sa'annan sai na 19, akwai inshirahu sadar, shine yayewan zuciya. Zai yi wahala a azumi ka ji kana kulle da wani, zai yi wahala. Idan dai azumin karɓar ne, kana ibada, to zai yi wahala ka ji kana da kulle da wani a zuciyarka. Kaga wannan watan Ramadana ne ke banta da wannan. Ina fata mun fahimta. Sai na 20 na ƙarshe shine a umara a cikinsa yana da falala ƙwarai da gaske. Umara, idan kai umara a Ramadana, kamar aikin haji ladansa, kamar mene? Kamar aikin haji. Da haka umara yana da falala a cikin wannan wata.
Da haka wa'anda Allah ya hore musu su zaɓi wannan watan dan zuwa su yi mai su yi umara. Mun fahimta? Eh, shikenan.
Idan muka yi muka yi zaman safiya bayan sallah asuba, muna da wannan ladan?
Akwai umara da ake Shikenan. Kuna da shi insha Allah. Ya ce mu da ba mu da kuɗin tafiya umara, ya dami ga umara na kullum za ka yi. Idan aka yi sallar asubahi, ka zauna a inda kake kana zikirorinka, ba fa zikirin wancan ba fa.
Na'am.
Na fata mu fahimta. Yawa, zikirai na musulmi, musulmai, zikiri irin na manzon Allah. Idan na ce zikirin musulmai, ina nufin zikirin manzon Allah. Kana yi ma ni ban san kana yi ba. Ina fata mu fahimta.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Kaji Allah da kansa ya ce ku saurara, bi zikrillahi ta annu almaza alqulub, zuciya take me take nutsuwa. To dan haka sai ka samu ka ɓuya kana yi, ko ka zauna inda kake. Idan lokacin da rana ya dago kamar goron bashi, ka tashi ka yi nafila biyu. Manzo Allah ce za a baka ladan umara cikakkiya, cikakkiya, cikakkiya. Ina fata mun fahimta.
Talakawa sun samu.
Eh, sun samu dama. Yawwa, Allah yana ƙaunar mu, Allah yana son mu. Allah mun gode maka. Insha Allah a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Abinda muka kuskure, Allah ya yi mana. Allah ya gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله gobe akwai tafsirin da za a yi insha Allah.
Dalil fatan alkhairi. Dalil fatan alkhairi.
Na ga kamar ka fara gengedi.
Ka san yana.
Okay, ai za mu.